Ina ɗaki ina karanta littafi.
Hello?
Me haka? Me ka ku gidana?
Akwai matsala ne. Zan wuce gida yanzu.
Yanzu fa ake so a fara sin ɗin nan fa.
Ban ga ta fara wani sin ba yanzu.
Me yasa?
A wannan tambaya ya kamata ki mana ba. Ya kamata ki tambaye ni aka na fito daga prison da kika sanadin jefa.
To yanzu ka tafi, zan je in ma darakta bayanin abin da ke faruwa.
To shikenan.
In so sai mu biyo ka daga baya.
Okay, da Allah ka ce musu haƙuri, yanzu zan dawo.
Wannan ba damuwa ta bace. Kawai dai na san in ka fito ka ci gaba da rayuwa kuma ka ci gaba da mugayen abubuwan da kake, ko ba ni ba ma wani zai kama.
Na yi mamaki yadda aka yi bakin ki baya mutuwa. Amma dama na gaya miki kin gama naki, saura nawa.
In ka amince za ka aure ni nan da sati 2, to zan rufe wannan maganar.
Ba zan zama irin wannan sakarkarin mutanen da za ki zo baina duniya ki wulaƙanta su, sannan ki dawo daga baya kina bibiyar su ba.
Anya kai jarumi ne kuwa? To ai na ɗauka a matsayinka na mutumin da ake yayi, ya kamata a ce ka san ba kowa ba ne za a ce masoyinka. Kana da masoya kuma kana da makiya ko?
Abin da nake so in gaya maka, kada ka sake magana da yarinyar nan ta yi a talabijin ta tada maka da hankali. To ke me ya ɗauko ki ya kawo ki gidana? Karambani ko tsautsayi ko kuma ƙarar kwana?
A ranar na gane kana safarar ƙwayoyi munana wanda dokar ƙasa ta hana.
Bisa kuskure hakan ta faru. Amma yanzu na gane ai, na fahimta. Ai na san ba za ki iya min haka ba.
Ka daina kallon kanka a matsayin mai tashi ko kuma mai jama'a. Kai ba kowa ba ne. Zan ci gaba da bibiyarka. Saurare ni domin sai na cimma burina a kanka.
To ke wani irin karambani ne ya kawo ki har cikin gidana ki ce za ki kama ni? Wace irin rashin kunya ce wannan? Ko so kike ki suna?
Surayya, baki tsoron masoyansa masu kallonsa su ƙi jininki har kin bari duniya ta san abin da kike ciki tare da shi?
Ka ci sa'a, kana ɗaya daga cikin jarumai na, amma da abin da zan maka da ka raina kanka. Amma duk da haka nan ba fim ɗin Hausa ba ne wanda za ka ringa faɗa da jarumi ko da boss. Nan gidan basawa ne, kuma irin basawa naka kalle su, su suna faɗa da jarumi kuma suna kashe jarumi. Kuma duk abin da na maka ka ɗauke shi a matsayin Allah ya isa, domin ba za ka iya ramawa ba.
Idan kina tunanin cewa za ki amfani da wannan sigar ki yaudare ni, to kin makara. Ki je ki gama aibata ni a idan duniya, ki nuna cewa ba kya ƙaunata, sannan yanzu ki dawo ki zo ki ce min kina so na, wannan zancen banza ne.
Zan kashe ka, in kashe kaina, kuma in kashe duk wata mace da kake ƙoƙarin aura.
Alhaji barka da zuwa.
Yawwa, barka dai.
Ya gajiya?
Alhamdulillahi. Ya aiki?
Alhamdulillahi.
Sai dai yallaɓai, ban san abin da ke gudana akan wannan kes ɗin ba. Alhaji, ban fahimci me kake so ka faɗa ba. Yaya za a ce yau wajen wata 3 kullum a ce ana bincike, ana bincike, ana bincike, komai sun tsaya cak? Shi yasa na ce bari in zo da kaina in ji me ke faruwa.
To, Alhaji, shi aiki na jami'an tsaro ba aiki ba ne irin na 'yan union da iyaka su daga igiya mota ta shiga. Aiki na jami'an tsaro aiki ne da yake buƙatar nazari da tunani. Akwai kes daban-daban da muke bincike. Sa'an nan Ya zame mana wajibi mu yi taka tsantsan wajen yin bincike. Saboda ba komai ba ne shari'a, hujja ce. So sai mun tabbatar da hujja ita ce shari'a. Sannan Alhaji, ba bacci muke ba. Kullum muna iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun kammala aikinka kamar yadda na gaya maka. Ba komai ba ne a aikinmu mukan fallasa, amma mun yi nisa da binciken aikinka. Yanzu haka akwai mutum biyu da muka kama, kuma suna da hannu a cikin kes ɗinka. Kuma insha Allahu mun kusa zuwa ƙarshen kes ɗinka. Ka ƙara mana lokaci.
Allah na gode, Allah na gode. Yallaɓai, don Allah ka yi haƙuri, ban san cewa haka yanayin aikinku yake ba.
A da yawa yawan mutane da suka kawo marasa lafiya asibiti, burinsu su sha magani su warke. Haka so tarin mutane idan suka kawo kes ɗinsu gaban jami'an tsaro, to buƙatar su kawai gobe su ji an ce an warware kes ɗin. Shi kuma bincike natsuwa ake a yi shi don kar a samu matsala. Insha Allah za mu kawo ƙarshen kes ɗin. So kai ma da kake da matsala ta fashi, so kake ka ji an ce ga barayin nan an kama su. To ba za shiga kasuwa a kakkama mutane ba, sai an bi diddigi. Allah ya samu dace.
Kawai na je na gan shi da sauran samari.
Ahem, Suraya, ina so ki san cewa ke ce ke lidin tafiyan nan. Sannan duk mutanen na ƙarƙashin ki suke. So duk wanda zai baki matsala a cikinsu, ki sanar da ni. Yes. Yes. Na gode. Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Aha, na gode. To shikenan. Lafiya lau, zauna mana. Sai dai ban gane wace ce ke ba.
Ƙanwar Surayya ce wacce take aiki a ƙarƙashinka.
Surayya yanzu nan kuma da ita na gama waya, tana gun assignment.
A'a, daman ba gurinta na zo ba, kai na zo gani.
Hope ba wata matsala.
Gaskiya yallaɓai, akwai matsala.
To, wace irin matsala?
Daman na zo ne akan assignment ɗin da aka ba mu anti Surayya a gurin aiki. Yallaɓai, mutumin da ta je kamowa ba ƙaramin haɗari ne da shi ba. Kuma ita Sarayyar nan mace ce. To sai nike ganin gaskiya bai dace a ce ta yi aikin nan ba. Wallahi tun da ta gaya ma umman mu a mata addu'a tun jiya hankalinta ba a kwance yake ba. Shi ne na zo in nemi alfarma ko za a iya canzawa a ba mu wani aikin.
Na san Surayya 'yar uwarki ce, sannan kuna da halaka ke da ita. Sai dai ina so ki sani cewa aikinmu na jami'an tsaro, soja ko ɗan sanda, ba ma bambance mace ko namiji. Duka aiki ɗaya muke yi, duk abin da namiji zai yi, ita ma mace shi za ta yi. Sannan wannan assignment da ta tafi ba wani assignment ba ne da ya kamata ya tayar muku da hankali. Sannan ita ta zo da assignment ɗin, ita ce ta buƙaci ofis ta ba ta dama a ba ta yara a ƙarƙashinta Dan ta je ta kama TJ. Saboda tana da hujjojin da take da su na in ta kama su za ta iya defending kanta. So ina mai baku shawaran kar ku damu. Din Sarai ta tafi za ta dawo. Abin da nake so ku taya ta da addu'a, ko in ce ku taya mu da addu'a, don dukkanmu ne muke cikin hatsarin, kin ji ko?
To yallaɓai, tunda ka faɗi haka Allah ya sa. Amma yallaɓai, duk da haka dai tana buƙatar taimakon saboda wannan mutumin ba ƙaramin hatsabibi ba ne ba.
Ba wani abin da zai faru sai alheri, tana cikin kariya na Ubangiji. In kika je ki ba mama haƙuri, kin ji ko?
Sai yanzu kike dawowa? Ai ni na gaza da jiran ki, shi sa na ce bari in bi ki.
A Umma, ai ke baki ma sani ba. Aikin nan Anti Surayya ce ta sa kanta, kuma wallahi kwata-kwata ba yadda muke tunani ba.
Kamar ya fa?
Hakan dai nake nufi saboda na tafi wurin oganta a gurin aiki. Shine ya ajiye ni ya karanta min yadda abubuwan suka faru.
Ai ko za ta da ta same ni, ina nan ina jiranta.
Umma, to ai yayi Sarayya aikin su ba iri ɗaya ba ne ba da namu, ba iri ɗaya ba ne. Kuma tunanin su ba irin namu ba ne ba masu fararen hula. Kin san su jarumai ne kuma a kulle yaumin so suke su nuna jarumtar su. To yanzu ma yadda nake gaya miki, Anti Sarayya wai tana hanya za ta je kama TJ. Abin da take buƙata yanzu a gurin ki shine addu'a, shine mafi a'ala yanzu.
Shikenan. Allah Ubangiji ya tsare mana ita ya kuma ba da sa'a.
Ni yanzu ba na jin wanka sai tafi gurin aiki.
Wani irin bako muka yi?
Ba baƙo ba dai. Baƙuwa kuma ba ta alkhairi.
To ke me ya ɗauko ki ya kawo ki gidana? Karambani ko tsautsayi ko kuma ƙarar kwana?
Ka zaɓi ɗaya daga ciki a cikin abubuwan da za su faru da kai dalilin zuwa nan.
Tun kafin rayuwarki ta salwanta.
Under arrest.
To ke wani irin karambani ne ya kawo ki har cikin gidana ki ce za ki kama ni? Wace irin rashin kunya ce wannan? Ko so kike ki suna?
Yohanda tana motsa zan harbe ka. Kobra, ɗauko min bindigar nan.
Na san kana so ka san dalilin da ya sa muka kama ka. Duk da faɗan laifin da mutum ya baya daga cikin aikin mu, amma zan maka alfarma.
Zo mana. Zo na ce. Ba mu je, mu je, mu je, mu je. Shiga mana, mu je, mu je, mu je. Je mana na ce maki. Shiga. Shiga mu shiga mu. Shiga, shiga. Shiga mana. Tashi mu je, tashi. Bela.
To tun daga wannan lokacin na fara bibiyar ku, ina lura da mutum. A ranar na gane kana safarar ƙwayoyi munana wanda dokar ƙasa ta hana.
Wannan shine dalilin da yasa kika kama ni?
Kai ma ka san ya isa dalilin da zai sa in kama ka.
Anya baki tafka babban kuskure ba. Domin zan dawo nan ba da daɗewa ba.
Tafi da shi.
Okay. Dan. Je, je. Je mu je mana. Je. Ba ka ji ne?
Ka daina kallon kanka a matsayin mai tashi ko kuma mai jama'a. Kai ba kowa ba ne. Zan ci gaba da bibiyar ka. Saurare ni domin sai na cimma burina a kanka.
Karaso?
Abokina.
Mahmud ko?
Yeah.
Meet him before. Alaikum salam. Ah, masha Allah. Are we good to go?
Yeah, I'm ready. Kawai yanzu costume ɗin za a kawo min sai kuma.
All right. Bari mu set up.
Okay, dan ya bani sai kuma da za mu fara ya ce 7.
Okay, eh, shi ne. Shi ne. And action!
Wallahi abin da nake gaya miki gaskiya ne, ba wasa a ciki. A? Kina ganin akwai wasa? To shikenan. Ina so ki gaya min wani five star hotel kike so a je, duk abin da kike buƙatar a yi a yi. Sai mun haɗu? To ba damuwa. Zan jira ki ɗin sai mun haɗu. Kin ji?
Lock it there. And cut. Wow, that was a wonderful performance.
Oh, ba ku.
That was a wonderful performance.
Really?
Yeah.
Na samu abin da kake so.
Ah, sosai sosai. I think for you we should call it a day. Ya kamata ka je ka huta saboda gobe duk wani challenging scene na cikin wannan fim ɗin gobe za mu yi shi.
Okay, ba damuwa. Allah ya nuna mana.
Amin amin.
I'll be on time in Allah ya.
Okay. Thank you very much.
Yeah.
Yeah, thanks. Yeah.
Okay. A ai ba za mu yi wannan scene ba, ya ce a challenging scene sai gobe za mu yi.
Okay.
So ka kai mota, ka shirya muku abubuwa na duka mai da su cikin mota.
All right.
Ka ji ko? Eh. Wallahi mun a'a, ka je mota kai ma. Za mu zo mu same ku da su. Okay, sir.
Amma daga dukkanin alamu wannan ma babban fim ne na wannan shekaran.
A wannan daraktan da kake gani, duk fim ɗin da muke da shi a shekarar yana zama shine zakaran gwajin dafi. Haka ne.
Hakan na samo asali ne daga masoyan da ka mallaka. Domin kuwa a yanzu kai ne jarumin da baka da tsara a masoya.
Mahmud, haka dai kace, amma akwai maza a gabana. Kuma na ganin maybe saboda kai nawa ne shi yasa kake koɗa ni.
Har ka tuna min da CID Surayya.
Wai kai me yasa koyaushe magana yarinyar ne ke zuwa a ranka ne?
Ba dole magana wannan yarinya ya ringa tsaya a raina ba. Wato ina matuƙar jin mamakin irin tsanar da take nuna maka. Kai kuma na tambaye ka, ka nuna min ba komai.
Kaga, kada wani magana ta dame ka. Tashi mu je.
To shi ke.
Wannan wace irin ki damuwa ce? Ko an faɗa mata haka ake yin aiki? Wannan kawai dai so take ta ci mai mutunci ta ci fuskar shi.
Ba wani ya ba da mamaki. Wannan wani irin
Ir iska ce kawai.
sai ma ka ce.
A'a, a'a Hindatu. Kar ki saurin yanke hukunci.
Idan bera na da sata, to ai daddawa ma da wari. Kina tunanin babu wani abu a ƙasa irin haka za ta faru?
Haba Alhaji, duk girman laifin da ya yi mata, ko da laifin ne ma, ai bai kamata ta yi mai haka ba. Wannan ai ta sauka daga kan tsari kuma ta fita daga cikin layi.
Hakika cin mutuncin bil'adama ba shi da kyau, amma ina tabbatar miki idan kika bincika akwai wani abu, ai ba mahaukaciya ba ce ta.
Wallahi ni ban san ta ba, Alhaji, ban taɓa haɗuwa da ita ba. Kawai dai na taɓa karanta wani article akan ta kwanakin baya a intanet lokacin maganar wani OTG ɗin nan, wani TG ɗin da ta kama. Shi ke nan, ba wanda haka ni ban taɓa karanta ba, ban taɓa wa ganin ta ba.
To, ruwa dai ba tsami banza.
Alhaji gani.
Anas, abin da nake so in gaya maka, kada ka sake magana da yarinyar nan ta yi a talabijin ta tada maka da hankali.
Haka ne, kawai dai ina mamaki ne.
To ka daina. Kuma ya kamata ka saki jikinka domin yanayin irin aikin nan naku ba aiki ne na takura kai ba. Aiki ne da ya kamata ka saki zuciyarka ta yi walwala saboda ka ba ta damar ɗaukar sabon abu a kowane lokaci. Akwai wani abu guda ɗaya da ya kamata ka yi. Ka je ka sami yarinyar nan. Ku tattauna da ita ka ji dalilinta na faɗin irin waɗannan zantuka a kanka a bainar jama'a. Duk yadda aka yi, akwai wani abu da ka yi mata watakila kai baka sani ba.
Ba da Insha Allah zan ji.
Yawwa. Allah ya samu dace.
Sai ka dawo.
Ma'adalla.
Surayya. Na san ki.
Mama, ai na zata baki tashi a barci ba ne, shi yasa zan fita ga miki ba.
To ina da wata 'yar magana da nake so yi da ke. Samu wuri ki zauna. Surayya, ina so in san dalilin da yasa kika tsananta tsananki akan fitaccen ɗan wasan Hausan nan.
Mama, ki rabu da shi kawai.
Surayya kenan. Kin san fa ni mahaifiyarki ce. Kuma ya kamata in san dalilin da yasa kika tsananta tsananki akan shi.
Yanzu mama, me kike so ki sani?
Wai shin me ya miki? Wani irin abu ya miki da kika tsananta tsananki akan shi? Surayya, baki tsoron masoyansa masu kallonsa su ƙi jininki har kin bari duniya ta san abin da kike ciki tare da shi?
To, zan baki duk amsoshin tambayarki. Amma ki bari sai na dawo, don yanzu ina sauri zan je wajen aiki.
Ba damuwa, Allah ya dawo da ke lafiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka ce kana so ka gani, na ce abu ka shigo.
Da fatan kin gane da sunana Anas Lami, dan wasan Hausa.
Ban san ka ba.
Zan yi mamaki in kika faɗa haka. Na ji a midiya kina cewa babu wanda kika tsana. Kan dalilin da sa zo kika tsane ce ko me yasa kika tsane ni?
A'a. Anya kai jarumi ne kuwa? To ai na ɗauka a matsayinka na mutumin da ake yayi ya kamata a ce ka san ba kowa ba ne za a ce masoyinka. Kana da masoya kuma kana da makiya, ko?
Kullum na kwana ina tashi da sanin haka.
Amma ke irin take ba na ci ta fita. Saboda duk mutumin da zai shiga media da irin wannan abu a kanka, to ya kamata a ce gaskiya ka binciki dalili, musamman ma da yake ke jami'an tsaro ce.
Na ɗauka tunaninka ya wuce inda nake tunani, ashe bai ma kai nan ba.
Me yake nufi da haka? Tambayar ki nake, me kike nufi da haka?
Ka fita kawai ka tafi, ba abin da zan gaya maka.
Da fatan kuma za ki fahimci cewa zan iya ɗaukaka ƙara a kanki, musamman da yake jami'an tsaro ce ke. Na san kin san illar yin haka ko?
Eh, na sani.
Me yasa kika tsane ni?
In kana so in faɗa maka to ka zo Safari Restaurant ka same ni da daddare.
Kar mu ɓata wa kanmu lokaci, ya kamata mu gaggauta tattauna abin da ya kawo mu.
Na san za ka iya mamakin abin da zan faɗa maka.
Eto, ba zan yi mamaki ba, sai in har ya kauce wa abin da nake tunanin zan iya ji daga gare ki.
Son ka nake.
So,
Ƙwarai da gaske. Ko babu irin wannan launin sani.
ban taɓa tunanin cewa kina daga cikin irin mutanen da sakarci zai fito a sigar maganarsu ba. Da na san haka ki, wallahi da ban ɓata lokaci na zo nan ba.
To me na faɗa da kake kallon shi a matsayin sakarci? Ko kana tunanin ba na son ka ne? San da nake maka ne yasa na tsane ka, domin kowace mace idan ta taso ba wanda take so sai kai. Kowace mace in ta taso babu wanda take kallon shirinsa sai naka. Kowace mace in ta taso kai kaɗai take so ta aura.
Idan kina tunanin cewa za ki amfani da wannan sigar ki yaudare ni, to kin makara. Ki je ki gama aibata ni a idon duniya ki nuna cewa ba kya ƙaunata, sannan yanzu ki dawo ki zo ki ce min kina so na, wannan zancen banza ne.
Kada ka bari tsanata ta rinjaye ka, domin babu wacce ta dace da kai sai ni.
Idan ba haka ba kuma fa?
Zan kashe ka, in kashe kaina, kuma in kashe duk wata mace da kake ƙoƙarin aura. Zan kashe ka, in kashe kaina, kuma in kashe duk wata mace da kake ƙoƙarin aura.
Idan kina tunanin cewa za ki amfani da wannan sigar ki yaudare da wannan sigar ki yaudare ni, to kin makara.
Idan kina tunanin cewa za ki amfani
Ki je ki gama aibata ni a idon duniya, ki nuna cewa ba kya ƙaunata, ki nuna cewa ba kya ƙaunata, sannan yanzu ki dawo ki zo ki ce min kina so na, sannan yanzu ki dawo ki zo ki ce min kina so na, wannan zancen banza ne, wannan zancen banza ne, wannan zancen banza ne.
to kin makara. Ki je ki gama aibata ni a idon duniya. Wannan zancen banza ne.
Hajiya kenan, kwana biyu mun gode Allah. To ya maganar kayan? An kawo? To don Allah ki kawo min kayan, amma ba ni son atamfa wannan karan. Wannan karan ba ni son atamfa, les nike so. To shikenan, don Allah idan za ki ka mana iri ɗaya da Asama'u don mu yi anko. Sai kin zo. Asama'u, daman kina cikin na ce kin tafi tuntuni?
Dama aikin rana ne, amma dai yanzu zan tafi.
Ai ga ranar ta yi.
Umma, Daman ina so mu yi wata magana da ke. Dama dangane da irin cin zarafin da Yaya Surayya ta yi wa Anas Lamido a gidan talabijin ne. Umma, duk da cewa mutane suna masa zaton mutumin kirki ne, kuma mai farin jini a gurin mutane. Amma Umma, wannan bai hana Yaya Surayya ta ci mutuncinsa ba. Shine ke ganin ya kamata a ɗan tsawata mata akan abin da take yi. In ba haka ba, abin zai iya affecting kariyata, wato gurin aiki na.
Gaskiya ne. Kwanaki na kira Surayya don in tuntuɓe ta me ke tsakaninsu, amma ta ƙi ta gaya min. Ke ma kin san halinta. Kin ji ko? Idan ta dawo zan ƙara kiranta in tuntuɓe ta.